الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa kuma mai komai, wanda ya kaddari rayuwar mu ta kawo yau muna cikin watan Al-Muharram. Nawa ga wata yau? Muna rana ta 19 ga watan Al-Muharram, hijiriya 1446. Wannan rana ta yi daidai da 25 ga watan bakwai, miladiyan Isa ɗan Maryam in saha 2024 daidai. Alhamdulillahi, muna addu'a wa malamanmu da iyayenmu, musamman waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Ubangiji Allah ka ji kansu, ka rahamshe su. Masu rai da mu da su, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu cika da imani. Kullum in mun ce malamanmu waɗanda muka yi zamani da su suka karantar da mu, su kuma nasu malaman da wanda suke sarar dajin kafa sunna a wannan ƙasa tamu suna cikin waɗanda muke cewa waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Sheikh Ismail Idris, Allah ka lulluɓe shi da rahamarka. Malamin sa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Ubangiji Allah ka lulluɓe shi da rahamarka. Khalifa malam jagoran mu a Sheikh Muhammad Sani Hajin, Allah ka ƙara mai imani da hangen nesa. Da shi da mataimakinsa na ɗaya da mataimaki na biyu, mai wannan kujerar da nake kai a yanzu, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, sa'i na ƙasa, mufti na agaji, Ubangiji Allah ka ba shi lafiya.
Amin.
Shugabanninmu a matakan gudanarwa da agaji, Ubangiji Allah ka dafa mana baki ɗaya.
Amin.
Hakika kamata ya yi kamar yadda aka saba, idan ana ruwa a haɗa sallah a masallacin nan. To kasancewa mun yi magana da liman tun jiya, yana buƙatar mu kawo ziyara da wata kasuwa. Na tuna cewa yau yana daga cikin ranakun da malam yake ba da darasi. To amma a bisa lalurar da ta gita ta masassara wanda ba ku bar shi ya samu damar zuwa ba. Don haka na ba da wannan lokaci na yau domin mu faɗakar da juna, ba wai mu ɗauko littafin da malam yake yi mu karantar da mutane ba. A'a, wannan daban. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya, zai dawo ya ɗora ya ci gaba da karantar da mu in Allah ya yarda, kamar yadda muka saba. Abinda nake so in jawo hankalin kaina da ku duka, kowane abu yana da irin zamanin da ya kamata a karantar da mutane matsalolin da ke ciki ko kuma fa'idojin da suke ciki. Alhamdulillahi, a wannan gabar da muke ciki na ƙarshe-ƙarshen watan bakwai, Kamar yadda ƙasarmu Najeriya take samun saƙonni daga ko'ina cikin ƙasa da sunan yawun matasa da masu kama da su akan cewa ana da niyyar yin zanga-zanga domin a rufe ƙasar baki ɗaya da zumma cewa wannan ita ce hanya kaɗai ta rage waɗan Najeriya ta samun mafita daga halin da muke ciki na wahalhalun rayuwa, wadda gwamnatinmu, gwamnatin dimokuraɗiyya, ta kamana da zimma cewa wannan shine salon shugabancinta. To alal hakika, duk wanda ya san shekaran jiya da jiya, ya karanci shekaran jiyan can a littattafai, ya ga yadda yanayin jagoranci ya kasance a zamanin magabata, idan aka shiga wani hali na damuwa, me ya kamata a yi? Babu shakka, kai kuma ba ka kai wancan lokacin ba, a wannan yanayin rayuwa tamu ta yau, wanda ya shekara 20 a duniya yanzu a matsayinsa yana baligi tun wancan lokacin zuwa yau, babu shakka zai ba da labarin cewa ƙasashe da dama a duniya zanga-zanga ba ta zamanto ita ce hanyar mafita ga matsalolin da suke ciki ba. Tunda a zamanin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in, irin wannan yanayi na jagoranci wanda ake jefa mutane cikin wahala, hakika sun kwatanta irin wannan ba a haifi da mai ido ba. Don haka ce ya zama ko wajibi ga duk wani wanda ya san makwantar zance ta fiskar me ya kamata talaka ya yi, to ba zai ba da goyon bayan cewa matasa su fito a yi zanga-zanga wannan ita ce hanyar da za mu ɗauka mu 'yan Najeriya don ganin cewa mun samu biyan bukatunmu. Don ganin cewa mun samu biyan bukatunmu. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala tun da ya kafa duniya ya ambaci ɗan adam khalifarsa a bayan ƙasa, to ya tsara masa yadda ya kamata ya gudanar da khalifancin nan, ba ta yadda tunanin wani ɗan adam zai ba shi dama ya sarrafa rayuwarsa yadda yake so, ko kuma ya samo kariya wa kansa idan ya fada cikin wahala. Mu almajirai masu karantaswa, a har kullum babu inda muka samo dimokuraɗiyya a cikin addinin Musulunci ita ce mafita ga jagoran al'umma. Amma a inda ya zamanto baka da ƙarfin ɗabbaka abin da kake da ikon ɗabbakawa, to.
To kar ka fidda kuma hannunka gaba ɗaya a cikin harkar mulki ko jagoranci na ƙasarku, saboda komi lalacewan gudumawar da za ka bayar ɗin nan, to tana da gurbi, tana da tasiri. Hakika mai alhurma sarkin musulmi na biyu ko na uku, ina iya tunawa, ya yi wani jawabi wa shugabanninmu na can baya a lokacin da suke son su aje ragamar jagorancin ƙasar nan su mika ta a hannun dimokuraɗiyya. Don haka a matsayinsa na dattijo sarkin musulmi wanda ya ga shekaran jiya da jiya, sai yake ba su shawarar cewa kas su mika mulkin nan, su koma gefe su zauna, ba a yi da su. Domin abin da ya ce jagoranci ko yaya yake, in so samu ne a ce kai ne mai yi. Idan baka samu daman yi ba, to ka sa mai yi. Idan biyun nan duk ba su samu ba, to a yi da kai. In ukun nan baka da ko ɗaya ciki, to ka tabbatar da cewa ka zamanto bawa, baka da ta cewa sai yadda aka sarrafar da kai a wajen jagorancin al'umma. To don haka kiraye-kirayen da malamanmu suke maku, ya ku matasa, kar ku yadda ku fada cikin wannan wato hayaniya wadda wanda ya tuno maka ita ce mafita, ba wanda yake koya maka tarbiyya ba ne. Wanda ke nuna maka wannan ita ce mafita, kullum ƙoƙari yake ya ga cewa ka faɗi. Wanda yake ƙoƙari ya koya maka irin wannan tarbiyya, in baka sani ba dama can haushinka yake ji. Sannan har ila yau, duk abin da za a ce mu yi gangami mu fuskanci abu kaza, mu kai kukanmu ga wanda zai ƙwace mu, to waye wanda zai ƙwace ku? Idan muka ɗaga kwalaye muka bi titi kororo-kororo, ko muka tasamma fadar shugabancinmu, imma a matakin jiha ko a matakin ƙasa, da cewa ba ma so abu kaza da kaza ko matsalar kaza da kaza, muna kai kokenmu, muna sanar da ku jagorancin da kuke mana ya isa, ba ma so, akwai zalunci, akwai ta'addanci, akwai danne hakki. To daidai lokacin da ka ɗaga wannan kwalin, to ka nuna wa duniya halin da ka san ka ke ciki, ka kai kukanka ga waɗanda suke dama can ba sa son zaman lafiyarka. Illa iyaka kawai lokacin da ka amsa cewa za ka yi wannan, to shi kuma dama yana da ajiyarsa a cikinku, wanda Allah ɗaya ya san irin abin da za su aiwatar. Muna waɗannan jawabai ko wannan jan hankali, ko ba a ja ma aya aka ja maka hadisi ba, tarihi ya nuna cewa Waɗanda suke na ƙwarai ma magabata da aka yi zanga-zanga a zamaninsu ba a ƙwace da lafiya ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana cewa za mu zo zamanin da za mu samu sarakuna waɗanda suke ko shugabanni masu aiwatar da abin da yake ba daidai ba. Yadda duk kake son al'amari ya tafi daidai, to su ba haka suke so ba. Yadda suke so shine suke aiwatarwa. Sabai suka tambaye shi, ya Rasulallahi, mu in mun iska irin wannan zamanin, menene mafita? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da yake mafita a nan shine duk abin da kuka sani na hakkin su a matsayinsu na jagorori ku ba su, ko kuma naku hakkin ku neme shi a wajen Allah. Zai goyi bayanku, zai ji kanku, kuma zai ba ku lada akan takurar da aka maku da danne hakkin da aka maku. Don haka amma ku yi fito na fito da su ba alheri ba ne. Domin me? Saboda kullum faɗa da wanda ya fi ka ƙarfi to ba zai haifar ma da ɗa mai ido ba. Idan akwai wanda ya fi ka ƙarfi yake danne ma hakkinka, to shi ma akwai wanda ya fi shi. Gaya masa halin da kake ciki. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ji kukanka, ya karɓi addu'anka, kuma ya baka sakamako gwargwadon yadda ya dace a baka. Alal hakika babu wata zanga-zangar da aka yi a ƙasashe daga cikin ƙasashen duniya wadda ta haifar masu da ɗa mai ido. Babu wata zanga-zangar da aka yi wadda lokacin da aka yi ta 'yan ƙasan ne suka tsara abinsu, suka tafiyar da abinsu yadda suke so. Wannan babu ƙasar face sai ka iske akwai 'yan iza wutar a waje wanda suke buƙatar su ga cewa ƙasar ku ta kama da wuta, su kuma a lokacin bukatarsu za ta biya. Ya ku matasa da masu tunani irin nasu, a yau idan aka ce mutanen Filato su fito fada jiha cikin garin Jos da kewaye a fito a yi zanga-zanga a tasamma gidan gwamnati, to da wani dalilin? Abu na farko dai tukun, baka san wa zai shigo cikinka da wannan manufar ba. Yadda damar da kake da ita na zama lafiya, ka fito kasuwa ko ka samu ko baka samu ba, tunda dai za ka koma da lafiyan nan, alhamdulillahi. Yadda damar da kake da ita ka fito hamsu salawati a masallatayyan unguwanku, a waye gari ka zo ka rasa ta. Yadda damar da kake da ita ka ɗau kayan kolinka ko na sayarwa ka tafi kasuwannin kauye, masu amfanin gona su shigo maku gari da irin ganyen da ake buƙata Abinda za a ci a sha komi kashinsa ya zamanto an rufe jihar ko an rufe ƙasar, wannan abin bai samu ba. Cin don Allah an ci gaba ko an ci baya? To wannan ci bayan ita ce ba ma buƙata. Sannan kuma akwai mugayen mutane waɗanda su dama duk inda ake wa'azi ba su nan, amma suna ƙoƙarin su ji mai malamai suka faɗa a dangane da rayuwar al'umma. Sun yi likimo suna jiran wannan lokaci ya zo na zanga-zanga. Dama shi bai da komi, yana jin haushin wanda yake da farshen susa. A wannan lokacin zai zo ya fasa shagunanku da shi da ire-irensa, a yi wa soson kayan da kake ganin cewa kana tsai da shi da tsada, ka zo ka sai da shi babu kokobo. Matasa su warwashi. Wasu matasa nake nufi? Waɗanda ba sa kusa da malamai. Wasu matasa nake nufi? Waɗanda ba sa sauraron wa'azi. Wasu matasa nake nufi? Matasan da ba su da iyaye waɗanda suke tsayayyu. Wasu matasa nake nufi? Matasan da ba a sa su ba a hana su. Amma ni na sani akwai waɗanda suke sauraron malamai, suke sauraron wa'azi. Duk kururuwan nan da ake ba da su ake yi ba. Abinda suka sa a gaba neman halaliyarsu. Wanda yake karɓa ayyuka, aikin fentin gidaje na hannunsa, ya je ya yi estimate ɗin kayan rufi na wuri kaza, na rumfa kaza na hannunsa, ya karɓi aikin ginin gida mai ɗaki kaza ko katanga kaza, an je an kawo an tara, yana neman leburori, an kawo siminti wanda yake ya yi jinga da wanda za a masa wannan aikin. Saboda Allah, irin waɗannan matasan za ka tuna cewa za su goyi bayan a zo a yi zanga-zanga, za su goyi bayan su bar ayyukan da yake hannunsu ku zo su shiga cikin wannan gayya ta a yi tattaki a tasan ofisoshin gwamnati, gidajen hukuma? Za su goyi bayan a zo a tsare hanya, duk wata mota da aka ganta da namban gwamnati a fasa? Za su goyi bayan cewa duk wani wanda aka ganci da haske da ni'ima a cikin motarsa ana jin haushin, za su goyi bayan wannan? To wallahi ita zanga-zanga fitina ce wadda Allah subhanahu wata'ala ke cewa ittaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina wadda in ta taso ba ta tsayawa ga waɗanda kuke hangen cewa hakan zai yi magani. Wallahi addinin musulunci tuni Alkur'ani ya karantar da mu kar mu shiga cikin wannan guguwar. Amma 'yan zamani sai su ce maku ku masu magana da yaren da suke ji. Wai a yau gwamnati magana da yaren da take ji. Me yaren da take ji din? Shine a yi fito na fito da ita. To in ka yi fito na fito da ita, idan wannan yaren ya jiwu a wani gu, a wani gu ba zai jiwu ba. Kullum tarihi na karantar da mutane yadda yanayin rayuwa take. Wallahi daga ranar da aka zo aka kewaye gidan Sayyidina Usman, 'Yan zanga-zanga suka kewaye gidan Sayyidina Usman, suka ce ya fito ya masu jawabin cewa ya yi resigning. Sannan su wase su bar gidansa. Ya yi ka a gaya musu cewa ba zai fito ya masu jawabin ya yi resigning ba, domin manzo surkinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kafin ya bar duniya ya gaya masa cewa za a sanya maka wata riga wadda za a nemi ka tube ta, to kar ka yadda ka tube ta. Allahu akbar. Yace to wannan riga ni abin da nake fahimta na khalifancinsa, ni ne khalifansa na uku. In aje wannan khalifancin saboda biyan bukatanku da irin zarge-zargen da kuke man, wanda duk ba akan gaskiya ba ne. Don haka a gara jini na ya zuba akan sauka daga kan wannan mulkin. Yanzu ni mai sauraro na zai ji wannan jawabin ya ce, a kana kwatanta mulkin demokuraɗiyya da irin khalifancin Sayyidina Usman? A'a, ba na kwatantawa. Ni muhallin shahid na kawo na illar fitina in ta taso, ba san iyakanta inda za ta tsaya ba. Amma ko farcen susan Sayyidina Usman masu mulkin demokuraɗiyya na yau ba su kai ba, kuma ba za su kai ba. Amma mukan ɗauko misalayya mu bada saboda ya zamanto izna. Kuma tun lokacin da aka rushe khalifancinsa, duniya ba ta zauna lafiya ba. Duniyar musulman ma a wancan lokacin waɗanda suke kwatanta gaskiya gwargwadon hali, ballatana wannan zamani namu wanda duk inda ake mulki a yanzu a ƙasashen duniya waɗanda ake ganin wallansu ana son a maido da su kan turban dimokuraɗiyya, wadda ita wannan dimokuraɗiyya tsari ne na mutane wadda suke bukatan jagoranci ya tafi yadda suke buƙata. Mu a ƙarƙashin dimokuraɗiyyar ne muke samun damar faɗin abin da Allah ya ce da manzonsa, tunda a cikin tsarin dimokuraɗiyyar an yadda mutane su faɗi abin da suke ganin shine daidai. A cikin tsarin dimokuraɗiyyar an yadda mutane su fito da wanda zai iya masu jagoranci ya karanta adalci. To tunda ba za mu iya kafa shugabanci a ƙarƙashin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, saboda me? Saboda ƙarfinmu bai kai ba. Kuma na tabbatar da cewa a yau idan wani daga cikinmu ya koma ga Allah, ba wanda za a tuhume shi akan cewa me yasa rayuwarka, constitution ɗin ƙasanku bai tafi akan doron ƙur'ani da hadisi ba. Me dalili? Domin matsayinka bai kai ga a maka waɗannan tambayoyin ba. Amma za a maka tambayoyin daidai iya iyakan mulkinka na gudanar da karan kanka, rayuwarka da rayuwar iyalanka. Dole ka tafiyar da su kamar yadda shari'ar musulunci ce. Waɗannan tambayoyin su ne za su addabe mu in ba mu yi kamar yadda Allah ya ce ba. Amma alal hakika mu mun san waɗanda za a tambaya gobe kiyama akan rashin sanya shari'ar musulunci ita ce a gaba, Su ne jagororin da suka zamanto ahlul halli wal akdi, domin kowa da irin gurbin da yake da daman yin magana a magance al'amurra. Yanzu bari ba da misali. Mun zaɓi 'yan majalisu wanda suke wakiltanmu a mataki na ƙasa, suna da sunan majalisun 'yan majalisun dokoki. To dokokin nan akwai dokokin da idan aka kawo su sun yi karo da addinin musulunci, a matsayinka na ɗan majalisa sai baka yi magana ba, kaga wannan za ka amsa tambaya gobe kiyama a kabari, me yasa? Bari ba da misali guda biyu. Abinda aka kawo mana cewa an sa hannu ko za a sa hannu akan abubuwa waɗanda suke na ƙungiyoyin duniya wajen duk ƙasar da ta amshi waɗannan tayin, to za ta samu walwala a ƙasashen duniya, za a dama da ita, wanda waɗannan al'amuran akwai abin da ya saba wa addininmu. To idan ɗan majalisa musulmi ya ce ya yadda, to tabbas zai amsa tambaya a kabari. Misali na ɗaya kenan. Misali na biyu, akwai wata doka yanzu a nan majalisar tarayyar an ce ta tsallake karatu na ɗaya da na biyu. Wace doka ce? Wai mace wadda take da juna biyu kar a yanke mata hukuncin kisa ko da ta yi abin da ya wajaba a kashe ta. Ko in tana shayarwa, tana da jariri, sai dai amma a yanke mata hukuncin ɗaurin rai da rai. Ya saboda Allah, musulmi ko musulma ta tsaya bainar jama'a tana ƙoƙarin tabbatar da wannan dokar, ina musuluncinki? Na ji wata 'yar majalisa a jihar Yobe tana kumfan baki akan haka. Yan jaridu na hira da ita, tana faɗin dalili shine waɗannan yaran za su taso da ƙaskanci, za a musguna masu akan cewa mamanka ko mamanki a gidan yari, ai abin nan an kashe shi, an kashe ta, mamarka ta yi kaza kaza. Wannan zai rage masa kima nan gaba, ko da zai fito takara a siyasa zai samu illa. Don haka take goyon bayan cewa hukuncin kisa ga mata a gidan yari, a kotu alkali ya yanke wa mace hukuncin kisa, to wannan bai kamata ba. To saboda Allah, idan wannan dokar ta samu tsallakewa aka mata sayinin cewa ba a ɗabbaka ta sai dai ɗaurin rai da rai a Najeriya, ran da kika koma ga Allah aka sa ki a kabarinki, za ki gane kurenki, domin kin ba da goyon baya a ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya an take dokar Allah. Shi abin da Allah yake cewa annafsu bin nafsi, babu batun mace ko namiji, wanda duk ya yi laifin kisa to a kashe shi. Ba a duba cewa me zai biyo baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam Baiwa Allah ta zo gaba gare shi ta ce tsarkake ta, tana da juna biyu. Ya yi ƙoƙari ya ganar da ita na ƙoƙarin kauda haddi ko da da shubha ne, ta kasa fahimta. Ya ce to je ki, tunda kina da juna biyu sai kin haihu. Ta je ta haihu, ta dawo da jariri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki je ki shayar da jaririn nan sai ya zamanto zai wadatu da, ya wadatu da abinci. Aka ba da dama, sanda ta je ta yaye jaririn nan ta zo da shi, ta ce tana buƙata a tsarkake ta saboda ta yi zina a matsayin ta muhsana na jifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zartar mata da hukuncin jifa. Ya yi kuskure kenan? Bai san ta haihu ba? Wannan hukuncin zai shafi ɗanta ko ‘yarta? Ta yi majalisunmu musulmai, don Allah ko da kuna majalisa, idan an kawo wata doka wadda ta yi karo da musulunci, ku jingine ta gefe. Matsaloli na dokoki na rayuwa, na hanyoyin bunƙasar da tattalin arzikin ƙasa, ko abin da zai kawo tsaro a ƙasa, waɗannan dokoki ne wanda lokacinku ne ya kawo, kuma za a dube su a yadda suke don a tabbatar da su saboda zaman lafiyan al'umma. Ko wasu tsare-tsare na jagorancin ƙananan hukumomi, ko yadda za a yi jagorancin wasu matsaloli na jiha, ko yadda za a yi tsare-tsaren yadda za a gudanar da wasu masarautu, wannan duk tsare-tsarenku ne. Babu wani abu a ciki wanda za a ce kun tabbatar da ikon naɗa hakimai ƙarƙashin sarkin yanka, ko kun ɗebe wannan ikon kun mika wa gwamnatin jiha, ko kun ɗauki matsalar ƙananan hukumomi daga federal ne ake naɗa kantoma ko shugaban ƙaramar hukuma, ko kun ba da wannan dama wa jiha ita za ta yi wannan. Duk ɗai ba abu ba ne wanda ya shafi sallarka ko azuminka ko hajjinka. Antum a'lamu bi umuri duniyaku, harkokinku ne na rayuwar duniya, ku tsara su gwargwadon yadda zai zamanto sauƙi ga tafiyar da al'amuranku, ku tsara su gwargwadon yadda zai zamanto babu matsala. To alal hakika ƙasa na cikin halin tsadan rayuwa, ƙasa na cikin halin rashin tsaro, ƙasa na cikin halin rashin abin yi, ƙasa na cikin halin dubban ɗaliban da ake yayewa daga makarantu ba su da aikin yi. Kuma yana daga cikin ayyukan gwamnati waɗannan abubuwan da na faɗa. Idan har gwamnati ba za ta iya karewa 'yan ƙasa lafiyarsu ba, ba za ta iya masu tattalin yadda za su zamanto masu dogaro da kansu ba, ba za ta iya kontrolin ɗin harkar yadda yanayin abincinsu zai kasance ba, to gwamnati za a fassara ta a matsayin cewa ta gaza daga wannan ɓangaren. Yanzu duk yadda muke bukatan mu ta tafi daidai da tsarin Amerika, haka muke yi.
Haka muke yi ba, domin su waɗannan ƙasashen a yanzu matsalarsu idan suka samu jagoranci, to ba matsalar ƙasarsu ce damuwarsu ba, yaya za a yi jagorancin nan ya yi penetrating ya shafi ƙasashen duniya su zamanto su ne ƙarƙashinsu. Amma baka jin cewa harkar tsaro ta addabi ƙasarsu, harkar wahalar abin yi ko abinci ta addabi ƙasarsu. Kai, baƙin haure da suke tsallakawa su tafi waɗancan ƙasashen, inda suna samun wahalar rayuwa a can da ba sa tafiya. Amma baƙin haure nawa suke tsallakowa su shigo mana Najeriya? Babu. Saboda me? Saboda ɗan ƙasan shi kansa yana cikin wahala na rayuwa. To wannan ta sa damar da ake da shi na manyan mutane waɗanda suke ba su ne jagorori ba, amma da sun yi, waɗanda suke ba su ne jagorori ba, amma ana mutunta su, imma a ta fiskan addini, imma a ta fiskan abin hannu. To su ne ya kamata su zauna su sama mana mafita ta inda za a fuskanci gwamnati. Amma ba wai yara 'yan bana bakwai wanda bai san zafin kansa ba su ne za a ce bari mu tura ku ku je ku yi wa gwamnati magana da yaren da take ji. Wallahi masu shirya wannan ba su yi tunani ba, ba haka ya kamata a yi ba. Ko da da su aka yi neman mulkin ba su samu ba, idan sun fito yanzu suna zagon ƙasa akan mulkin ya rushe, to idan kai haka, kai ma fa in ka zo ka hau baka san abin da zai biyo baya ba. Akwai mutane da yawa wanda idan sun ji malamai na cewa zanga-zanga ba kyau, sai a tono ma baya a ce a lokaci kaza, shekara kaza, suwane da suwane sun jagoranci zanga-zanga, ba a ce ba kyau ba. A zamanin mulkin wane kaza an yi zanga-zangan, ba a ce ba kyau ba, sai yanzu za a ce ba kyau. A mai wannan maganar ko mai wannan tunani bai yi bincike ba. Malamanmu, malamin sunna, a duk lokacin da aka ce za a yi zanga-zanga sai ya soki ra'ayin zanga-zanga. A kasancewarsa ya san ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. A wancan lokacin da aka yi zanga-zangan ai ba kwashi da daɗi ba. Kuma ai shekara da shekaru abubuwan da yadda ƙasar nan wani ɓangare ke buƙatar ta yamutse ta hargitse kar ta zamanto dunkulalliyar ƙasa ɗaya, a fasa a yaga kowa ya ɗauki nasa. Ai an daɗe ana tuna irin waɗannan tarakan da aka jefa wa Najeriya domin ta baje, ai Allah ɗaya san iyakansu. Tunda 'yan mulkin mallakanmu a Amerika da Ingila sun taɓa ba da notice a cikin shekara 15, 1015 Najeriya za ta face, imma ta zamanto ƙasashe biyu ko uku. Tun lokacin da suka faɗi wannan maganan zuwa yau hakan bai yiwu ba. A datsa 'yan arewa a kudu, a masu yankan rago, a kwashe dukiyoyinsu, a ƙona motocinsu, ba za ka iya kirgawa ba.
A fito da suna a ware, duk wani ɗan arewa a Lagos ya san inda dare ya masa, ba za ka iya kirgawa ba sau nawa aka yi. To duk wannan tsokana ce yadda ƙasar za ta rabe. To amma da yake Allah ya sa mu muna da masu faɗa a ji, arewan nan, dattawan nan, malaman nan suna nan suna faɗa kuma ba su daina ba. Su ake jin haushi, me yasa ba su goyi bayan zanga-zanga ba? Kuma insha Allah ba za su goyi bayan zanga-zanga ba. In Allah ya yarda ba za a goyi bayan zanga-zanga ba, kuma zanga-zanga ba ita ce mafita ba. Amma kullum idan kana da kyau ka ƙara da wanka. Mu yi hattara da kyau kafin wannan wa'adin ya zo, ka san da wa kake tare. Ka yi tunani, ka yi nazari da kyau kafin wannan ranar ya zo, ka san ina 'ya'yanka suke, makwabcinka ina 'ya'yansa suke shiga. Kari abin ya zo a ja su su shiga cikin wannan hargitsi, ya zamanto an yi da su kuma ba a share da kyau ba. Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya zaunar da wannan ƙasa tamu lafiya, ya zaunar da Najeriya lafiya. Ya ku ‘ya'yanmu matasa, wannan izina ne. Idan shekarunku bai kai lokacin da aka ruguza Libya ba, to shekarunku ya kai lokacin da aka ruguza Sudan. Libya a da in an haifi jariri, daga cikin risan da ake masa sai an sa allowances da ake bashi duk wata. Haka nan Kuwait, arzikin da Allah ya musu a wannan lokacin, ɗan ƙasa ba sai ya yi aikin gwamnati ba, sai dai ya yi aikin gwamnati domin kare mutuncin ƙasarsu, amma ba wai don ya samu abin da zai ci ba. A yau da Libyan da Kuwait ɗin duka suna cikin kukan ni'yasu. To Sudan ta jiya jiyan nan, wallahi da ana nuna maka gidan da yadda suka zamanto kufai, an yi zanga-zanga akan an yi wa biredi ƙari. Ashe ba wannan ita ce manufa ba, wallahi ba ita ce manufa ba. Yanzu duk rashin zaman lafiyar Najeriya ɗin nan, manufar fa a wargaza ƙasar, ba wai akan ba a iya magance abin da ke addaban mu ba. Duk haraje-harajen nan da ake ɗorawa abubuwan da ake shigo mana da shi da wadda mu muke yi da irin ajiyar da muke a bankuna, a yadda da su a ɗora mana karɓan wannan, a yadda akwai manufa fa wadda take ƙasa, wadda suka karɓan ko ƙila ba su fahimci yadda abin yake ba. A mai da kuɗinku ya zamanto kamar yayi, ba ƙima ba daraja, don ku zamanto bayi. In ban da mulkin demokaradiyya fi sabilillahi, ina kaga gwamnatin da za a tilasta ta ta karɓi bashi dole? Wallahi a ƙarƙashin demokaradiyya ko kaki ko kaso sai ka ci bashi. Duk wadatarka sai an baka bashi yadda za a iya mallakar ka. Wannan shi yasa muke cewa demokaradiyya ba musulunci bace, amma abin da yasa muke ciki an tsamu ne a dole dole mu bi yadda demokaradiyyar take. To mu riƙa taka tsantsan ga waɗanda muke zaɓa su hau kan kujerar mulkin demokaradiyya. Allah subhanahu wata'ala ka sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa, kurakurai kuma ya gafarta mana. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.